Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kujera ta ja ta zauna kusa da Safwan, kallon Ahmad ta ce, "Ina kwana?" Ahmad idon shi na kan wayarsa ya ce, "Lafiya ƙalau." Shiru tai, kallon Safwan ta yi yayin da idanunsu suka sarƙe da na juna suna aika ma kansu wani saƙo na musamman. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ya Safwan, gani, na zo kuma ka yi shiru." Limshe idanu ya ce, "Na kira ki ne ki ma abokina godiya. Yau zai wuce Adamawa saboda namijin ƙoƙarin da ya yi a kanmu." Murmushi ta masa ta ce, "Ya Safwan kenan ai duk Murmushi ta masa ta ce, "Ya Safwan kenan ai duk yi wa kai ne, ko ban gode masa ba. Na san kai za ka gode masa, but na san godiyata tana da muhimmanci a gare shi, ko ba haka ba?" Ta ƙarashe faɗa tana kanne wa Safwan ido ɗaya. Murmushi ya ce, "Yes dear." Kallon Ahmad ta gefen ido ta ga ko kaɗan hankalin shi na kan wayarsa, bai ma san suna yi ba. Murmushi dai ta ce, "Abokin yaya, ina godiya matuƙa. Allah ya saka da alkhairi. Ya kare ka daga sharrin maƙiya, sharrin aljan, sharrin mahassada da kuma sharrin mutum. Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi." Ahmad ɗago da fuskar sa ya kalle ta, ita ɗin ma shi take kallo, fuskar su babu yabo babu fallasa, ya ce, "Amin. Na gode da addu'ar ki gare ni, sannan kamar yadda kika ce yi wa kai ne, to hakan ne." Miƙewa yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Abokina, bari na wuce kar dare ya yi min." Safwan ya ce, "Shi kenan, tashi mu je." Ahmad kallon Safwan ya yi da ya ga sun jero da Binafa tamkar wasu couples, cikin murya ƙasa-ƙasa yadda Binafa ba za ta ji ba ya ce, "Abokina, yanzu dai an ba ƙanwata red card ko?" Dariya Safwan ya ce, "Ai amsa tana wajenka, domin na san yanzu haka ka fitar da result." Murmushi Ahmad ya yi ya kawar da kanshi don ya ga alama Binafa sai wani satar kallon shi take yi. Suna zuwa parking space Safwan ya ce, "Bari na faɗa wa su Daddy za ka tafi tunda ka ƙi shiga." Murmushi kawai Ahmad ya yi ya shiga motar shi tare da jinginar da kanshi kan kujera ya limshe idanu. Binafa tana tsaye jikin motar tana jiran dawowar Safwan. Ahmad ne ya kira sunanta ya ce, "Binafa," gabanta ne mugun bugawa, a cikin zuciyarta ta ce, "Ya Rab." Kallon shi ta yi ta ga idanunsa a lumshe kamar ba shi ya kira sunanta ba. Cikin daddaɗar muryar sai ya ce, "Ki je ki yi tunani akan soyayyar ku ke da Safwan." Wani kallo ta jefe shi da shi duk da idanunsa a lumshe yake ta ce, "Ban fahimce ka ba." Kallon ta yi da idanunsa wanda suka ɗan sauya kala ya ce, "Binafa, dan Allah ina so ki saurare ni ko yaya ne, ki bani lokacin ki ko da bai kai na Safwan ba." Binafa juya idanu ta gabanta na ci gaba da faɗuwa duk da kwarjinin da Ahmad yake mata. Amma bata kasa faɗa mishi cewar, "Kai wane irin aboki ne? Ta yaya kake tunanin zan baka lokaci na alhalin ya Safwan yana tare da ni? Ka san wane irin so nake masa kuwa? Ka san wata irin ƙauna nake masa kuwa? Ka san?" A zuciya ya ce mata, "Shut up." Tuni idanunsa suka rikiɗe suka sauya kala. Yana wani irin fitar da wani irin numfashi. Dafe kan shi ya yi. Ganin inda yake barazanar sara mishi, rintse idanu ya ce, "Wuce ki ban waje." Binafa ta tsorata da ganin yanayinsa matuƙa amma sai ta dake. Haka kawai ta kasa tafiya. Ahmad jin ta ƙi tafiya ya ɗago da idanunsa da suka koma ja tamkar wanda ya sha kuka. Ya ce, "Ki wuce, ba na son ganin ki." Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Kin barin ta yi ta ƙarasa ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ki tafi kawai ko ni na tafi." Tana tsaye ta kasa tafiya ta ce, "Ni fa ban san za ka ji haushi ba kuma na baka haƙuri." Rintse ido ya bai ce mata uffam ba ya fara ƙoƙarin tada motarsa. Cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Ina da kishi sosai Binafa. Ba zan iya jurar ganin ki da wani ba ko kina ɓata ma wani ko kina faɗa ma wani kalaman soyayya ba. And I really love you like a crazy." Yana gama faɗa mata abin da ke hana shi sukuni. Safiya, rana, dare ya fita daga gidan a sukwane. Binafa kamar ba mutum ba haka ta tsaya ƙam ta kasa motsin kirki, ta kasa gasgata hakan a gare ta. Tunani ma take yi, anya ba mafarki take yi ba? Safwan ne ya zo ya ga Binafa ita kaɗai. Kallon inda ya bar motar Ahmad ya ga babu ita. Kallonta ya ce, "Ina Ahmad ɗin?" Ko kaɗan Binafa ba ta ma san ya zo ba, balle har ta ji abin da yake faɗa.
Sunanta ya kira da ɗan ƙarfi. A firgice ta jiyo ta ga Safwan ne, murmushi ta masa ta ce, "Wallahi ban ji ba. Ya Safwan, mu je ko?" Kallon tuhuma ya mata ya ce, "Ina Ahmad ɗin?" Mazurai ta fara yi tare da ina ta ce, "Am am a." Kwata-kwata ta rasa me ma za ta ce ma Safwan. Kallonta ya ce, "Ki saurara Binafa, ki faɗa min me ya faru. Na ga dukkin wani firgice ne." So ya ta ce, "Wallahi ya Safwan, ban san me ya faru ba. Kawai na ga ya tafi ne, ya ce in faɗa maka za ku yi waya." Safwan ya ce, "Binafa, ko kin mishi laifi ne? Na san akwai abin da ya faru a tsakaninku. Haka kawai Ahmad ba zai kama hanya ya tafi har Adamawa ba, ba tare da ya yi min sallama ba." Shiru Binafa tai tana so ta nemo kalmar da za ta kare kanta. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ga su Alhaji Lukman. Sassan ya ajiyar zuciya ta yi, kallon su ta yi tana dukar da kanta ƙasa. Waige-waige Alhaji Modibo ya fara yi yana faɗin, "A'a, ina Ahmadin yake?" Murmushi Safwan ya ce, "Wani kiran gaggawa aka yi mishi shine ya tafi, tare da baku haƙurin cewar in ya gama abin da yake zai leƙo Kano." Alhaji Lukman ne ya ce, "Allah ya taimaka." Kallon Alhaji Modibo ya ce, "Yaya, mu je." Jerawa suka suna tafiya suna hira irin ta ya da ƙani. Murmushi Safwan ya ce, "Shiga ciki, za mu yi waya anjima." Kasa ƙarasawa ya ganin Maryam matar Sultan ta zo gidan tana tafiya tana yauƙi. Sai ka rantse cewa ita ɗin 'yar shugaban ƙasa ce. Cikin ƙasan maƙoci Safwan ya ce, "Ga munafuka nan." Binafa kallon sai ta ce, "Ya Safwan, me ka ce?" Kallon ta da sexy eyes ɗinsa ya ce, "Babu komai. Wannan ita ce matar Sultan, babban yayanku." Kallonta ta yi, haka kawai ta ji bata kwanta mata a rai ba. Ya tsina fuska ta ce ma Safwan, "Yaya, mu shiga ciki." Suna ƙoƙarin tafiya ne Maryam ta yi saurin shan gaban tana wani washiya gora kamar wata sauna. Ta ce, "Ya Safwan, ina ƙanwar tawa take ne? Kar dai ka ce min ita ce wannan." Ta faɗa tana nuna Binafa. Binafa fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Ina wuni?" Washe baki dai ta ce, "Lafiya ƙalau, ya baƙunta. Kai ai na yi farin cikin ganin ki da aka yi yadda ba kya tsammani." Safwan ne ya ce, "Bari na gaba." Ɗaga mishi kai kawai ta yi tare da bin bayan shi da kallo. Maryam kama hannunta ta tana murmushi ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Sanda kanta ƙasa ta tana murmushi a haka har suka ƙarasa cikin main falo ɗin ɗakin. Tunda Momi ta hango Binafa da Maryam hankalinta bai kwanta ba, amma yaya za ta yi? Maryam ta zo har inda Hajiya Hauwa take. Ta tsugunna ta ce, "Ina wuni?" Fuskarta a sake ta ce, "Lafiya ƙalau, ina mijin nawa yake?" Murmushi dai ta ce, "Yana gida, na baro shi wajen daddy ɗinsa." Gyaɗa kanta tai ta ce, "In kin koma ki gaishe min da shi." Tashi ta ta hau upstairs tana waiwayen su. Dan ita har ga Allah ba ta so Binafa da Maryam su keɓe waje guda. Maryam cike da zumuɗi ta zauna kusa da Binafa ta ce, "Soyayya kuke ke da ya Safwan?" Kallon mamaki Binafa ta bi ta da shi ta ce, "I." Murmushi Maryam ta ce, "Amma da na shigo na ga kamar ran shi a ɓace, wani abin ya miki?" Girgiza kai Binafa ta ce, "Ko kaɗan, akan wani abokinsa ne Ahmad ya ce yana so na. Ni kuma abin ya bani mamaki, sai ya yi zuciya ya tafi, shine fa ya zo yana tambaya ta ko na yi mishi wani abu ne ya yi zuciya ya tafi." Maryam girgiza kanta ta ce, "Ahmad dai wanda na sani, best friend ɗinsa." Ɗaga kai ta yi alamun i. Numfasawa Maryam ta ce, "Kin san me yasa yake jin tsoro ko ya miki wani abu ne?" Girgiza kanta ta yi alamun a'a. Maryam cike da jimami ta ce, "Yana tsoron kar ya lalata ki kamar yadda suka saba ɓata 'yan matansu. Shi yasa yake tsoro. Kin san fa ya Safwan da Ahmad mugayen bunsuraye ne, shegen bin mata ne da su." A zabure Binafa ta tashi jikinta na rawa ta ce, "Ya Safwan ɗin?" Miƙewa Maryam ta ce, "Ƙwarai kuwa, kuma za ki gani nan ba da daɗewa ba. Shawarar da zan baki, ki yi shiru da bakinki. Za ki ga komai ni na faɗa miki, amma don girman Allah kar ki faɗa wa kowa." Hawaye ne suka wanke fuskar Binafa, ta tashi a guje ta bar falon. Maryam rufa mata baya ta shiga ɗakin Binafa ta ce, "Tashi don Allah mu yi magana." Ko kaɗan Binafa ba ta kula ta ba, ta ci gaba da rera kukanta kaɗan-kaɗan. Waige-waige Maryam ta fara kamar mara gaskiya ta ce, "Ki tashi mu yi magana, ina da mafita, kuma ina so ki nutsu da kyau in miki bayani." Binafa kanta a kife bata ce mata ƙala ba. Maryam fa ta ruɗe, kar Binafa ta yi gigin faɗa wani a cikin gidan nan ta bano.
Riƙe ƙugu ta yi ta bushe da dariya ta ce, "Kai, an yi matsoraciya a nan wallahi. Daga na tsokane ki sai ki zauna ki yi ta kuka, to tashi, wallahi wasa nake miki." Binafa ɗago da kanta tai tana kallon ta ce, "Wallahi fa kika ce." Murmushi Maryam ta ce, "I, so nake na ga girman soyayyar da kike nuna wa ya Safwan." Murmushi Binafa ta yi tare da share hawayen fuskar ta ce, "Ni kam dan Allah ba na son irin wannan wasan ko kaɗan. Ba girman ki ba ne." Ƙoƙarin fita Maryam ta fara ta ce, "Ke ce dai baki lura ba, amma ai kin san wasa nake miki." Fita ta yi tare da banko ƙofar tana hararar ta. Falo ta je ta zauna ta rafka tagumi. Tana tsakin ƙin yin nasarar da bata yi ba a wajen Binafa. Ta san in har ta bar Binafa tana kuka dole sai an tambaye ta dalili. Kuma ta san dole za ta faɗi abin da ke faruwa. Da shi kenan ta shiga uku, ta jawo kanta musiba da kanta. Limshe ido tai tana tunanin hanyar da za ta raba duk wani saurayi da zai rinƙa zuwa wajen Binafa. Ita dai burinta yayanta ya auri Binafa. Ko Allah zai sa su lashi dukiyar da mahaifin Sultan ɗin ya tara. Dan ta ga zazzafar soyayyar Binafa a zukatan 'yan gidan. Hakan na nufin za su ba ta duk abin da take so kuma take ƙaunarsa. Rausayar da kanta take yi tare da sakin murmushin mugunta. Ta tashi ta yi hanyar waje ba tare da ta yi sallama da mutanen gidan ba. Ta kama hanyar komawa nata gidan. Binafa, kallon ƙofar da ta banko mata take haka kawai hankalinta bai kwanta da Maryam ba. Kuma maganar ɗazun tabbas ba da wasa ta faɗa ba, saboda ta ga yanayinta lallai akwai wani abu a tattare da wannan matar yayan nata. Kuma za ta yi bincike za ta gano gaskiya. Wayar ta ce ta fara ringing, kallon wayar ta ta ga babu suna sai ta basar ba tare da ta ɗauki wayar ba. Ganin har an yi two missed calls ya sa ta ɗaukar na ukun tare da kara wayar a kunnenta ta yi shiru. Cikin sassanyen muryarsa ya ce, "Ko ki kira ni ki ji ya na sauka lafiya ko, saboda baki damu da ni ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ya Ahmad, tun da ka tafi na kasa samun nutsuwa. Dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, wallahi ban san ranka zai ɓaci ba. Kuma ya Safwan ya zo yana ta tambaya ta akan me ya faru ka tafi." Katse ta yi da cewar, "Me kika ce masa?" Shiru ta sannan ta ce, "Na kasa faɗa masa gaskiyar lamarin." Ƙara katse ta yi da cewar, "Me yasa?" Kawai Binafa ta ce. Numfasawa ta yi kaɗan ta ce, "Ina fatan ka koma gida cikin ƙoshin lafiya." "Lafiya ƙalau." Kowa shiru yana tunani a cikin zuciyarsa. Binafa ganin an turo ƙofar ya sa ta saurin cusa wayar a filo tana muzurai. Safwan ne ya shigo ya ce, "Sorry, na shigo ba tare da neman izini ba." Murmushi kawai tai tana sosa kanta, kallon idanunta ya ce, "Me ya saka ki kuka?" Hannu ta sa tana goge fuskarta ta ce, "Babu komai wallahi, kawai ƙwaro ne ya shigar min ido." Safwan ganin kamar Binafa duka tsorace take ya ce, "Binafa, me kike ɓoyewa? Na ga duk kin tsorata." Kusa da bedside drawer ɗinta ya zauna yana kallonta yayin da ita kuma ta zauna a gefen gadonta. Ƙirjinta na bugawa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Kai ya Safwan, babu komai fa, kai ne dai kawai kake tunanin wani abin." Shiru yana kallonta yana nazari, cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Safwan, wannan kallon ba sai ka ce yau ka fara gani na." Murmushi ya ce, "Ina wayarki?" Gabanta ne mummunan faɗuwa, ita sam ta ma manta da Ahmad da suke waya. Tashi tai ta fara duba-duba tana faɗin, "Ni ban ma san inda na saka ta ba." Ba tare da ya ce uffam ba, ya zaro wayarsa a aljihunsa ya fara kiran wayar. Kallonta ya ce, "Na ji call waiting." A tsorace ta ce, "Call waiting kuma?" Ta faɗa tana dafe ƙirjinta, can kuma ta saki yaƙe ta ce, "Ni fa sam na ma manta. Momi ta ce na ba ta wayata za ta yi amfani da ita." Ta faɗa tana lumshe ido don ta san in har ya kalli ƙwayar idonta zai iya gane cewar ƙarya take. Kwanciya ta tare da janyo blanket ta ce, "Ya Safwan, in na tashi daga bacci ma yi maganar, wallahi na gaji yanzu haka." Tana gama faɗa haka ta tusa kanta cikin blanket ɗin tana sauke ajiyar zuciya. Tana tunanin duk abin da ya faru Ahmad yana ji kenan. Wato ƙin kashewar da yake nan. Shiru tai tana lumshe ido tana jiran Safwan ya fita ta janyo wayarta ta kashe gabaki ɗaya ma ta huta. Safwan ya ɗan jima yana jin babu daɗi a zuciyarsa ganin kamar Binafa tana so ta canza mishi. Jiki babu ƙwari ya tashi ya fita ya rufe mata ƙofar. Binafa tana jin sa don haka ba ta yi yunƙurin tashi ba sai da ta tabbatar da ya yi nisa. Ta ɗauko wayarta tana kici-kicin kashe ta. Cikin dakakkiyar muryarsa ya ce, "Kar ki kashe min kira." A ɗan tsorace Binafa ta kalli wayar tana nazari, can kuma ta kashe wayar gabaki ɗaya.
Ta tura ta a ƙasan filo tana mai da numfashi a hankali. Tunanin Safwan ne kuma ya dame ta, ita kanta ta san bata kyauta masa ba. Tashi ta yi jiki babu ƙwari ta fita daga ɗakin don samun shi ta ba shi haƙuri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.